Tana leƙawa ta samu maman, ita ba akan kujera ba, ita ba a ƙasa ba. Lafiya mama, lafiya? Tana shiga, ƙasa da minti 15 rai ya halinsa. Aka kira mu aka ce za a yi jana'iza. Abinda zai baka mamaki, ashe da safe ta fita maƙotansu ta siyo suga da ta ma yara shayi suka sha suka tafi makarantar boko. Mutane biyu a wannan lokacin. Ashe minti 15 da ya saura kwananta zai ƙare. Ajali ba ciwo ba atishawa. To haka tsarin rayuwa yake. Ji yadda ka kai ka komo, wallahi malam, rana tana zuwa. To amma waye mai riba? Shine wanda ya mutu a wajen bin Allah, wanda ya ƙare rayuwarsa a wajen bin dokokin Ubangiji. Wannan shine mai riba. Da kai da kake tafiya zaka mutu, da wanda ya kwanta zai mutu, da wanda ya bi Allah zai mutu, wanda bai bi Allah ba ma zai mutu. Almautu ka'asun, wato mutuwa wani kofi ne, kuma dukkan mutane kowa sai ya kurɓa daga wannan kofi, kuma rana tana zuwa. To amma rayuwarka ta yi kyau shine ka ƙare a hanyar da Allah yake so bawa ya ƙarar da rayuwarsa. To ga Julaibibu, ƙarshen sa yi kyau. Yanzu ya tafi ya shahada, kuma dan a nuna ma shahadar da ya karɓaɓɓiya ce, babu wani abu na surfano ko na shakka a ciki, Annabi ya ce: "Haza minni wa ana minhu." Wannan nawa ne, daga gare ne yake, kuma ni ma nasa ne. Kaga wannan ta ƙare. Yasa komanda ƙara dagewa wannan gwagwarmayar da ake ko a wajen kafuwar sunna, wallahi kar ka taɓa samun damuwa a zuciyarka. Mai zagi ya ɗura duk abin da yake so ya ɗura na zagi, ku dai ku kafe ku jajirce, hidimta wa addini, hidimta wa masallaci, sunna ta tabbata, tsayawa yaɗa manufofi na Izala. Wallahi kwamanda, kar ku taɓa jin ɗar a ciki. Wannan shine irin aikin da Annabi da sahabbai suke so a yi shi. In ma ba kai wannan aikin ba, za ka yi aikin banza. Ƙarshe ka je Allah ba shi ya sa ka ba. Ma ka bar aikinka, kana da buƙatar lokaci, abu ne mai wahala, ka je don yaɗa sunnar ma'aiki. Sakamakon da Allah zai baka ranar alkiyama, za ka sha mamaki. Sai ka ji ina ma tun da ka fito cikin mahaifiyarka aikin da kake kenan har da ka koma. Saboda Allah ya yi alkawarin duk wanda ya bada sakan ɗaya, minti ɗaya, awa ɗaya wajen ba da gudunmawa wa addinin Allah, ya yi alkawarin zai taimake shi. Ai kasuwanci ne. Inna Allah ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna, in ban karanta ayar da kuskure ba. E, Allah ya sai lokacinka, ya sai rayuwarka da duk abin da ka mallaka, zai musanya ma da aljanna. Kar ka damu da rayuwar wancan, shi wancan kila duniya yake nema, kai kuma lahira kake nema. Duniya mai karewa ce, lahira mai wanzuwa. Kasuwancin ya bambanta. To ga Julaibib, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda jin daɗi da murna yadda wannan sahabi ya samu shahada, ya sa Annabi ya ɗauke shi ya ɗora akan damatsansa. Bai bari an aje shi a ƙasa ba, akan damatsan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da aka haƙa masa kabarinsa, sannan Annabi ya sanya shi a ciki. To jama'a, akwai abin da ya fi falala, ya fi daraja irin wannan? To kai ma ya zama ka mutu, duniyar musulunci ta yi jimamin mutuwarka, mutanen alkhairi su tsaya cak su shiga damuwa saboda mutumin kirki ya rasu. Wannan alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. Eh, dan ita mutuwa ɗayan biyu ne. Akwai wanda in ya mutu an huta da shi, Allah ka sa ba mu daga ciki. Akwai wanda in ya mutu kuma shi ya huta, Allah ka sa mu daga ciki. To amma irin abubuwan da mutane suke faɗi a kanka na alkhairi yakan zama alama ta kyakkyawan ƙarshe ko akasin haka. An ɗauko gawa an wuce da ita, sai ya zama mutane suna ta yabo da fatan alkhairi: kai, wane mutumin kirki, mai ƙoƙari, mai son sulhu, mai son ci gaba, mai farar zuciya, mai son alkhairi, yaɗa sunna, in rikici ya zo ya yi sulhu, in matsala ta zo su ne kan gaba wajen ganin an samar al'umma mafita.
Suna wannan yabo da fatan alkhairi, 'yan uwa suna bango ya faɗi, rayuwarmu yanzu ya zami? Annabi ya ce wajabat, wannan yabo da fatan alkhairi da ake ta tabbata. Wani kuma an ɗauko ana to an rage mugun iri, ai mutuwarsu wannan, ai rage ran nan abu kaza yi mana, ran nan ma kaza yi. Annabi ya ce wajabat, shi ma ta tabbata. To ga Julaibib ya ƙare rayuwarsa wajen bautar Ubangiji da ba da kariya wa addinin Allah. Sai ka kalli kanka, shin akwai wani abu wadda ka ba wa addini na lokaci ko na dama wadda za ka iya zaton ko da za a iya maka rahama saboda wannan abin? Ma za ƙaddamta lidinillah, me ka gabatar don addini ya ci gaba? Kamar yadda magabata suka kafa turaku da tussa wadda akan ginin su ne muka zo muka ɗora. Kowane gini kuka yi ma 'yan baya wanda in sun zo za su samu addinin su ɗora daga wannan wajen? Babu. To in haka ne akwai matsala. Sabi ta ce sai da aka wayi gari babu mace wadda Allah ya mata arziki da dukiya irin wannan baiwar Allah. A ruwayar Bazzar ko yake cewa faka annama hallat an abwaiha iqala, sai ya zama yarda da wannan umarni da zaɓin Annabi, kai ka ce an warware mata, an warware ma iyayenta wani ɗauri ne, an warware musu sasari, saboda ta bi umarnin, kuma ga umarnin ya zo da alkhairi. Wadda muka fara ba da labarin wani bawan Allah a wancan karatun ku, wadda bawan Allah ne yana da ya kyakkyawa, ya yi tarbiyya ta iya tarbiyya. Don ku gane cewa iyaye suna da rawar da za su taka wajen zaɓa ma 'ya'yansu abokan rayuwa, mace ne ko namiji. Kar ka ce ai mace, har namijin ma za ka duba masa wadda zai aura, macen ita ma haka. To wannan Nuhu bin Maryam, in ba manta ba sunansa kenan. Wannan ya kowa ya zo ana ta maganganu akan ta, ta isa aure ba aure da ita ba. Shi kuma bincike da nazari yake kan wane ne ya kamata a bashi auren wannan ita shi. Sai muka ji cewa yana da wani bawa Mubarak. Wannan bawa sai ya tura shi da ya je ya kula masa da lambunsa. Aka ce bawan nan sai da ya kusan watanni a cikin lambun. Wata rana ya zo ya ce da shi da Allah ya ɗauko masa wani abu daga cikin 'ya'yan itace zai ci. Wannan bawa ya je ya duba, ya duba, ya yi amfani da nazarinsa, sai ya ga wani ya ɗauko, ya ɗauka nunan ne, sai ya ba wannan mutum ubangida nashi. Da ya sa a baki sai ya ji babu daɗi, ya ce a mai daɗi mai kyawu na ce maka. Sai ya koma ya je kama kewayensa da bincikensa da iya hasashen shi, tsinko ne kawo masa. Ya sa a baki ya ji babu daɗi, ya ce a ya haka? Ya ƙara tura shi a karo na uku, ya ƙara ɗauko masa, ya ce bawan Allah dakata. Ransa ya ɓaci, ya ce tsawon watanni kana cikin wannan gona, ya zan ce ka kawo min ɗan itace mai kyawu wadda zan ci? Ka kawo na ɗaya an samu matsala, na biyu haka, ga na uku haka. Sai ce Allah wuce ran mai gida. Ya ce ai duk iya yadda zan yi na yi ne nake kawo maka haka. Ya ce ya kana cikin wannan gona tsawon watanni a ce baka san mai zaƙi daga marar zaƙi ba, baka san nunanne daga wanda bai nuna ba? Ya ce ranka ya daɗe, ai ka turo ni na kula maka da gona ne, ba wai ka turo ni in ɗanɗana 'ya'yan itatuwan ba. Ya ce a zaman da ne na watanni a wannan gonar ban taɓa sanya ɗan itace ɗaya a bakina ba, dan ba abin da aka sani ba kenan. Saboda amana. Sai ya zama shi wannan mai gona, uban gidansa kenan ba, mamaki ya kama shi. Dama akwai mutane 'yan amana irin wannan. To ko wadda ka ba shi amanar gona ya tsare maka, to ko ashe amanar shawara ma ita ce min babi aula. Dan ita shawara fa amana ce, ya kamata jama'a ku fahimci wannan. In har wane ya kira ka ya ce ranka ya daɗe ko Allah gafarta malam, dan Allah wani al'amari ne ya shigo min nake so ka bani shawari, ka ban shawara ko, to amana ce. Eh, amana ce mai girma, musamman abin da ke da alaka da rayuwarsa. Har ka ɗauki abin kamar yadda muke ɗauka, in faɗi in wuce, a'a.
Ta yiwu in yi aiki da shawarar da ka bashi ya zama ba a daidai ba ne, ya tarwatsa rayuwarsa, ya tarwatsa rayuwar bayan Allah, ta iya jawo masa mummunar asara a rayuwa wadda ba lallai ya iya gyara ta ba. Yasa in shawari ne ka ce a'a, ni ba shawarar da zan iya baka. Amma in har ka yadda da shawari na mutum, to aiki ne ya ganka. Yasa in ya ce komanda, eh, ina da shawara akan me kaza, to ka ban ni ma ina dan zauna tukunna. Akan me kake so na baka shawara? Akan kaza kaza. Ka ce to na ji, ka dan saurare ni. Eh, yana da kyau in ka je sai ka nemi manazarta kai ma, ba ca za ka yi wane ya baka shawara ba. In ka nemi malamai masana sai ka ce bawan Allah in zai yi kaza, misali ka kawo da wata hikima, a duba ma ayoyi na Alƙur'ani da hadisan Annabi. In kuma ba wannan ba ne, a je a nemi masu hankali da tunani manazarta wanda sun ga jiya sun ga yau, sai a kai babin gare su, sai sun tattauna da kyau tukunna, sai su kawo maka mafita. Kai ma kuma sai ka nemi zaɓin Ubangiji, sannan kuma ka zo ka gaya masa da kyakkyawan manufa da fatan Allah ya sa a dace. To sai wannan ubangida ya ce to tunda ko na same ka ina neman shawari. Sai ya ce wace shawari? Sai ya ce ina da ya ta isa aure, kuma jama'a sun zo kaza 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 kaza. To ni kuma gaskiya na rasa wa zan ba shi auren ɗiyata, don haka nake neman shawararka. Sai ya ce a'a, sai dai ka bani umarni in biye. Ce a'a, shawara. Sai ya ce to ranka ya daɗe, a jahiliya ana duba matsayi, kyan diri, an gane ko ɗan wane gida ne, ina ya fito, a jahiliya kenan. Nasara kuma suna duba kaza kaza, kyau, diri. Yahudu suna duba misali a ce a kaza, shi ma ya kawo ya gaya masa. Ya ce amma a yanzu mu abin da ake dubawa, ana duba matsayinka, kuɗinka, amma kuma a musulunci ana duba addininka da kyawawan halayya. Sai da ya gaya mashi kowanne, in jahiliya ne ga abin da ake dubawa, idan a kiristanci ko yahudanci ne su ma ga abin da ake dubawa, in a maguzanci ne ga abin da ake dubawa, amma idan addini in a musulunci ne to ana duba addini da kyawawan ɗabi'u. Sai ya ce ranka ya daɗe, ka zaɓa wa ‘yarka. Sadda yake ma mai gidansa wannan bayanin, ashe bayanin ya kama hankalin mai gidan. Sai ga ashe babu wanda ya dace ya ba ‘yarsa aure irin wannan bawan, tunda duk abin da ake nema gashi an samu. Sai ya ce taho mu je zuwa gida, zai ba shi auren ɗiyarsa a yadda nake, mu je. Ana shiga gida ya ce da uwar ya, to ke fa na yi wa ya miji. Ta ce alhamdulillahi. Ya ce wace? Ta ce baba. Ya ce ga wannan shi na zaɓa da ya zama mijinki. Bawa ne fa a gidansu, bai da komai, aiki yake a ƙasansu ake biyan shi, amma saboda an ga addini da kyawawan ɗabi'u sai aka ce shi aka ba auren. Da ya faɗi haka sai ‘yar ta ce baba na amince. Ta ce duk duniya in ka cire Allah da ya halicce ni, banda wanda suke ƙaunata irin ƙaunar ta sa bayan kun haife ni kuka kula da lafiyata da tarbiyyata, sannan kuka ciyar da ni kuka shayar da ni, kuma ku ne kuka fi cancanta ku dubo min abin da zai amfane ni duniya da lahirata. Ta ce baba na san ba za ka yi min mummunan zaɓi ba, don haka na karɓa, na yadda. Aka ɗaura aurenta da wannan bawa Mubarak. Abin da zai birge kai baka sha'awa, ɗan da aka fara aihuwa a wannan aure shine Abdullahi bin Mubarak. Abdullahi ɗan Mubarak babban malami ne a duniyar ilimin musulunci, musamman ɓangaren hadisi. Ya yi aiki tukuru wajen bayar da kariya wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yana daga cikin ƙwararru wajen sanya ƙa'ida ci ilimin hadisi. In ban manta ba, Allah ya sa in karanta ƙa'idar daidai, shine wanda ya kawo ta ƙa'ida ta al-isnadu min ad-dini, walaula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a fi ad-dini. Yace isnadi ɓangare ne na addini. Duk abin da za a ce ma wannan shari'a ce, to dole sai an kawo ta da cikakken isnadi an bincika. Yace da ba dan isnadi ba, da duk mai faɗi ya faɗi abin da yake so da sunan addini. Daga ka ce musulunci ya ce kaza, ce ina sanadi? Annabi ya ce kaza, ina sanadi? Abu kaza yana da kyawu, ina sanadi? Har yau gashi muna cin moriyar ilimin wannan ɗa wadda aka same shi sakamakon biyayya na uba da ya a wannan aure da aka samu nagartaccen miji. Idan aka gina aure a turbar da shari'a take so, ba iyayen kaɗai ba, duniya ya ta ci moriyar auren. Amma in aka yi rashin sa'a a wajen auraswa, to bala'in ku da fitinar ku ba iya zuri'ar ba, al'umma kaɗai sai an gallabe su. Ɗa ɗaya ne idan ba a yi sa'a ba sai ya gallaba anguwa. Ana samu ko ba samu? To don haka ya ku ‘yan uwa, mu dinga karanta irin wannan kissoshi wa 'ya'yanmu a cikin gidaje. Mu ma iyaye muna ji muna gani, kuma mu sani cewa gudunmawar mu ba ta karewa a wajen 'ya'ya, har a wajen zaɓin aurensu. Kuskure ne a ƙyale yaro a ce zaɓa abin da yake so. Babu laifi in ya zaɓo, in ya dace da addini sai a karɓa. An fahimta? To malam ya ce qultu, mawallafi ya ce wa hazihi barakatu sam'i wa ta'a. Wannan shine albarkar ji da biyayya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda ya bi annabi yayi masa biyayya, sai ya ga sakamako tun nan duniya kafin a je lahira. Wa barakatu du'a'ihi sallallahu alaihi wasallam, kuma albarka addu'arsa. Wa fil qissa, wato malam a cikin wannan kissa ta Julaibib da aurensa, ya ce min al-izat, akwai wa'azoza wanda in ka kalla da kyau akwai wa'azi a ciki, wal ibar, da kuma abin ɗaukan darasi da lura, ma la yakfa minha, wanda ba za su ɓuya ba. Daga cikin wannan darasin da abin ɗaukan shine annal islam, shi fa musulunci in an zo janibin aure, qaddama din alal mali wal jimal. Musulunci yana gabatar da addini ne kafin aje maganar dukiya da kyau. Duk dukiyarka, duk kyanka, in babu addini, musulunci baya kallon ka. Idan aka zo maganar aure, abinda musulunci yake fara dubawa addini. Idan ga addini, ga dukiya, ga kyawu, alhamdulillah, riba kafa kenan. Haka ake so. Idan babu kuɗi, babu kyau, akwai addini, alhamdulillah, abin nema ya samu. Kama fil hadis, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, la'ama sauda zati din afdal. Malam, ka auri baiwa amma baka, bakar baiwa. Ka san balarabe daga cikin abin da baya so baki. Eh, shi yasa waɗanda suke zuwa Saudiya za su iya baka labari cewa balarabe duk addinin shi, in baka sa ba bai san ganin bakin fata. Yana da kyara da nuna wariya ta launin fata, to ba su san baki. To sai aka ce ka samu baiwa kuyanga baka ma'abociya addini, ta fi falala da ka samu fara 'yar babban gida kyakkyawa amma babu addini. Shine jan kunnen da annabi ya wa sahabbansa ai, yace in kun tashi aure, iyyakum wa khudara'ud dima, yace ka shedun ku da ɗauko fure na kan juji. Suka ce, ya manzan Allah, menene fure na kan juji? Sai ya ce almar'atul hasana fi mamata sau, mace kyau iya kyau ta sawa a gaban moto, in ji yara ko ta fita taro, mata ta fita kunya, ta zuwa cilin da shan askirin, amma kuma ta fito a banzan gidan da babu tarbiyya. Eh, to wannan ku insha Allah ta'ala in ba a yi wasa ba sai dafinta ya fi na kunama da maciji. Sai an wayi gari jama'a ke ganin kyan da farin, amma kai baka ganin kyan, baka ganin farin, muni da baki kake gani saboda tsabar rashin tarbiyya da rashin sanin Allah. Ina gaya ma, amma duk yadda take ɗar mummuna mummuna hakan nan baka, malam, idan da kyawun hali da addini, sai ka kai duk duniya ba mata irin taka.
Ko da ko idan aka yi tashe da ita za a tara su lalla, sai kai ka fi son kayanka a haka, saboda tana mutunta ka, tana martaba ka, shari'o'in aure tana tsarewa, ta san darajar iyayenka, ta san ka'idojin Ubangiji. Amma ina riba ka auri mace, ka dawo aiki, ga katon TV gingime mai a falo daga bango zuwa bango, kana shigowa ka ganta da wando malam, an kunna waƙar girma girma ko Hamisu Breaker, rawa take, ɗanka yana rawa. Yana faruwa a gidana. Ko anguwa ka tafi da yaron, daga yaji an saki sautin waƙar sai ka ji yaro yana kaɗa kai, a ce anya kaga yaro rawa fa yake, ko kunya bai ji ala kaga. Ko kana ofis sai a ɗauko hoton yaron ka yana rawa, a tura ma ta WhatsApp, wai ka gani yaro na cikin nishaɗi. Ko kawai ka gani ɗanka a saman Twitter malam, ko a saman WhatsApp, ko yana rawa yana waƙa, wai ana murna. Madadin ka ji ɗanka yana zabga ƙira'a da tilawa, ana koya masa sunayen annabawa, ana koya masa tarihi mai amfani, madadin ka ji yaronka yana huɗuba da Larabci, ba wannan ba. In dai Hamisu Breaker ne, ga ka kusa da kada ko a cikin ruwa, to za ka ji yaro yana lallankwashewa, yana faɗin gashi a ruwa kusa da kada. Kaga an samu matsala, za ta haɗe shi, ji kwamanda. Kaga yanzu ba maganar hadda, ba maganar assignment, a'a, magana ce ta waƙa malam. Kuma duk gidan da waƙa da kiɗa yake, alkhairin Allah yana karanci a wannan gida. Shi ku karatun Alƙur'ani kaɗai jama'a yana maganin musiba da fitintinu, yana kore shaiɗanu da makirce-makirce a cikin gida. Haka nan kawai ka kunna Alƙur'ani yana da amfani, ka saurara, ‘'ya'yanka su saurara, iyalanka su saurara, yana raya ruhi jama'a. Amma je yau ka jarraba, na ba da wani assignment ɗin, ka je falo ana zaune, ga wuta an kawo, ana shirin Gidan Sarauta ko ana shirin Labari Na ko ana shirin wanne, kwamanda, wanne daga ciki? Ai takwara ba bayan Gidan Sarauta, Labari Na, sai wani yake ana tsaka da wannan kallon malam, sai ka zauna ka shi remote ɗin, sai ka dawo da su Sunna TV, ko ka dawo da su Albani TV, ko ka kai su Africa 3 inda ake wa'azi da karatu. Ce su Malam Kabir Gombe suna wa'azi yau, bari a jiya tashan. Ina gaya ma Allah, minti 2 yawa, minti 2 yawa ya tasallaluna. Allah za ga ana sabewa, ana sulalewa, za ga babu kowa a falon sai kai kadai. Ana ci ana tsaki, kwaps baba ya kwafsa mana, eh, presido yana gaba da zai zo, baba ya canza mana. A lokacin wanda bai sallah waje ya sallah, amma kana dawo da ita wannan har makota sai an shigo, har kuɗi ake sawa yanzu a waya ana turawa. Eh, kaga da wai an zo an tura mata fina-finai, na ɗauka wa'azi ne, wai a ce wa'annan abubuwan ne kar su wuce ta. Har damuwa ake in sun wuce, in ba wuta ana tsine ma NEPA, ba wannan kallon ba. Eh, ta riga gani ka a riga ta. Jama'a, wannan abu daidai ne? To in ka sami irin wannan mata, ina magana aure a wajen? Allah ya sa mu dace. Sai ya ce walaysa ma'ana haza, ba haka yana nufin cewa annal islama rafadal mal wal jimal, cewa wai musulunci yayi watsi da dukiya da kyawu ba ne. Ba ana nuna ba a son ka auri mai kyawu da dukiya ba, a'a, kalla, ba haka ba ne. Sai ya ce fa marhaban bi jimal ya ati sajidan ala atabati shar'il mutahhara. Madalla, lale marhaban da kyawun da zai zo sunkuye, wato mai biyayya ga waye? Ga ka'ida ta shari'a mai tsarki. Ga shari'a, ga addini, ga kyawu. Ya zama kyawun da ba zai sa a saba wa Allah ba, kyawun da ba zai haifar da ɗagawa ba, kyawu ne wanda zai taho yana mai sujjada akan ƙofa ta shari'a mai tsarki. Sai ya ce wa marhaban bimalin ya ati sajidin ala atabati tawadu. Madalla da kyawun da zai zo tare da biyayya da rusunawa ga tawadu'u, wato da sanin shari'a ta Allah. Fal islamu, ka sani ya kai dan uwa, shi musulunci la yusadimul fitra al insaniya, baya rushe fitra ta dan adam wadda Allah ya kagi mutum akai. Ai Allah ya kagi dan adam akan san abu mai kyau da kuma san dukiya. Ai zuyina linnasi ko hubbun shahawati minan nisa'i ko Wal banina wal qanatiril muqantara min zahabi wal fidda. Kaga ai an sa ma san mai kyau daga cikin mata da kuma kuɗi, shede ne kuɗi. Wannan abu ne ba a ce karkaso ba, amma addini farko. Dan in suka fara zuwa ba addini sukan zama matsala, amma idan addini ya rigaye su sukan yi daidai. Shi yasa akan ce madalla da kuɗi da dukiya a hannun mutum na ƙwarai. Idan mutumin kirki Allah ya bashi dukiya, to za ka ga yana amfani da dukiyar wajen da ya dace, jama'a suna murna suna jin daɗi. Amma in Allah ya ba da dukiya ga mutumin banza, to malam sai kun ga ƙazantar da ba ku taɓa gani ba. Ina gaya maka, Allah ya samu dace. Sai ya ce walakinnahu yad'u ila ta'zibiha. Sai dai shi musulunci yana kira zuwa ga tsaftace ɗabi'u da tsaftace dukiya da tsaftace kyawu wa taqwimiha, da kuma daidaita su akan turba da yake madaidaiciya. Walhamdulillahi ta'ala, godiya ga Allah madaukakin sarki. Tarihin sahabi na 47 shi At-Tufail bin Amru Ad-Dausi. At-Tufail dan Amru Ad-Dausi Zunnur, shi ake cewa Zunnur, ma'abuci haske. An-Nur, haske. Shi yasa in zaka sanya wa ɗa namiji suna sai dai ka ce mishi Nur, kar ka ce Nura. Shi Nura sunan ta mace ne. Wanda suka ƙare sakan ce Nuratu ko? To in tawun ɗin marbuɗa ce za ka tsaya kanta, ai ba za ka furta ta ba, sai ka ce Nura, mace kenan. Shi namiji shine Nur. Baka ji da Allah yake siffanta kanshi da haske ba? Ai bai taɓa cewa Nura ba, sai ya ce Allahu nuru samawati. An fahimta? Kaga bai ce Nura na wancan ba, Nur. An fahimta? Da haka sai mu gyara sunayenmu. A ce Nuruddin, kara ce Nuratuddin ko, sai dai Nuruddin. Kaga Nur kenan, ita kuma ce zama Nuratu. Allah ya sa mu dace. Inda masu suna Nura sai a gyara.
Ana iya cewa Nuruddin.
Eh, ana iya cewa.
Namiji.
Na to a nan akwai masu suna Nura da yawa. To a daina cewa Nura, sai a ce Nur. Wani bawan Allah yake ba mu labari, ya ce wai an je musabaka ƙasar Laraba wannan. To ɗan Najeriya ne ya je, wai sai aka tambaye shi suna, ya faɗi suna. Sai daga cikin sunan nashi kamar Nura ne. To shi bai san ba a cewa Nura ga namiji bai, a ce Nur. Sai ya ce Nura kaza kaza. Sai Balaraban ya ƙara kallon shi tukunna, ya dai ga namiji gashi a zaune, amma kuma ya ce Nura. Sai ya ce maimaita, ya ce Nura ƙwarai. Kasan Bahaushe in ya fahimci abu malam, ai zai ta maimaita maka in so 100 ne. Ina gaya ma, shi so yake ce Nur, shi kuma ya ce Nura. Allah ya sa mu dace. To da haka na
Kuma Saudiya ya je aikin maka, aka tambaye sunan shi, ce Salisu.
Yau sunan shi ce Salisu na uku. Allah ya sa mu dace.
Kawai Laraba ya ta mai dariya.
To ya za a yi? Allah ya sa mu dace. To shi wannan ana ce mai Zunnur, wato ma aboci haske. Sahibun nabi sallallahu alaihi wasallam. Tufailu abokin annabi ne, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana sayyidan, ya kasance jagora a cikin al'ummarsa, a cikin danginsa, an gane, kuma ƙwararre ne a fagen waƙa, shugaba ne kuma ya iya waƙa ƙwarai. Muta'an, shugaba ne wanda ake masa biyayya, ana ganin girmansa da mutuncinsa. Min ashrafil arab, yana daga cikin manya-manyan Larabawa. Min ƙabilati Daus, ya fito daga cikin ƙabilar Daus. Wa Daus baɗanu min al-Azdi, su kuma Daus wani ɓangare ne daga cikin ƙabilar Azdi. Wa kana Tufail yulaqabu Zannur, shi Tufail ane masa laƙabi da Zannur, ma'aboci haske. Aslama qabla al-hijra bi Makka, ya musulunta kafin annabi ya hijira ya dawo garin Madina, ya musulunta a garin Makka. Qala Hisham bin al-Kalbi, Hisham dan Kalbi yake cewa summiya Tufail bin Amru bin Tarif Zannur, an kirayi a Tufail dan Amru dan Tarif Zannur li'annahu qala, domin shi cewa ya Rasulullah, ya manzan Allah, inna Dausan, lallai dangina da na fito a cikin su, kabilar mu Daus, kad ghalaba alaihim zina, zina tarin jaye su, sun ɗauki zina ba komai ba, Ba abin da ya zama ruwan dare a cikin kabilar mu ta Daus irin zina da saban Allah, an gane, da cin riba da kaza da kaza. Fad'ullaha ilaihim, don Allah ka roƙa musu Allah ya shirye su. Qala, sai ya ce, Allahumma hadi Dausa, Allah ka shiryar da ƙabilar Daus. Allah sa kuna fahimta. To abin da ya faru har ya gangaro nan, Tufailu baya garin Makka, baya nan, ƙwararre ne, ya iya waƙa. To sadda ya dawo garin Makka, Annabi yana wa'azi, yana da'awa. Sai manya-manya daga cikin mutanen garin Makka suka kira Tufailu, suka ce, "Tufailu, eh, kaga wannan yaron Muhammadu, ina faɗi ne kamar da suke faɗi, amma mu mai daraja ne a wajenmu." Suka ce, "Kaga Muhammadun nan, kar ka sake ko da wasa wani abu ya haɗa ku wanda zai yi magana ka saurare shi, domin in dai za ka saurari maganar shi, to akwai tsafi a cikin maganarsa, don duk wanda ya saurari maganarsa to fa sai ya bi shi, daga nan ya sihirce shi. Kar ka yi da ko da wasa, tunda ka dawo garin Makka, ka je kusa da idda yake." Ya ce, "To fa me abin yi?" Suka ce, "Ga yadda za ka yi, ko wucewa za ka yi ta inda yake, ka nemi auduga ka toshe kunnenka, sannan ka ɗiba a guje, sai ka yi nisa da wajen, sai ka tsaya, sai ka cire audugan. Amma in ba haka ba, kana sauraren shi, to sihirinsa ba zai kama ka, za ka bi shi." Nan Tufail ya ce, "Ba damuwa, an gama." Duk sadda zai wuce, to fa zai toshe kunnensa, zai kuma ara a nakare, a guje zai wuce. To ran nan ya je Makka, a gindin Ka'aba nan gefen inda su Annabi suke. Duk da ya sa auduga ya toshe kunnensa, amma kuma yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai yake dan jin wani ɓangare na maganar da Annabi yake faɗi. Can sai yake cewa, "A'a, to kar ma in zama bugidaje mana, ai ni mutum ne mai ra'ayi, ba a isa a juya ni ba. Dan me zan toshe kunne na? Ai kawai bari in cire audugar da ke kunne na, in ji ma me yake faɗi ma tukunna, tunda ai ni ba yaro ba ne. In ƙarya yake na ƙaryata shi, in gaskiya ne kuma na ji yaya. Amma in na toshe kunne na ma ayan sha da ni." Tufailu sai ya cire wannan audugar a kunnensa. Da ya cire wannan audugar a kunnensa, sai ya saurari irin zantuttukan da ke fitowa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, sai ya ji gaskiya. Wato ita gaskiya ko haske gare ta. Duk wanda zaka ji ana karkaje gare shi, ƙarya ake, akwai wani sako na gaskiya da ba a so ka gane. In ka gane, ba za ka bar shi ba. In ba haka ba, mai maɗiye tallama balle mai zuma. A bari kowa ya baje kolin mana, kuma a bar kowa ya zo ya ji, sai su yi alƙalanci da hankalinsu. Ba za su bari ba. Kuma har yau haka ake wannan makirci. An yi masu Abubakar ai, aka ce kar a sake a ga 'ya'yanku a masallacin Abubakar, kar a sake a ga matanku, kuma kar wanda ya je. Doka aka sa, kar a sake ku kai 'ya'yanku makarantarsu. In izala ne, izalan ma salaf haka ne, kar ku sake, kar ku ji wa'azinsu, kada a gan ku a masallatansu. Ku zo ku zauna a wajen iyaye da kakanni, kuma ba koya muku za a yi ba. Ai in ka je ma za a ce sallah baka iya ba. Ai koyawa ake, ai littafi ake karantawa. Mu ko mun gada iyaye da kakanni. Yo, idan iyaye da kakanni sun tafi ne akan rashin sani, sai ka bi su akan rashin sani? Ta yiwu suna da uzuri na rashin ilimin, abin bai kai gare su ba saboda kuntatuwar hanyar isuwar ilimi a wancan lokacin. Yanzu ko hanyar samun ilimi ta faɗaɗa. Kana zaune a ɗakinka za ka shiga labirari a Madina a yanzu haka, a kuɗin da bai fi ₦1,000 ba, data kawai za ka sa. Kaga ai Allah ya sa hanyar ilimi ya zo. Da ku sai an niƙi gari, an yi takanas, an yi takakkiya, an yi tafiya don aje a koyo karatu.
Me yasa aka samu kalmar almajiri? Ai almuhajiri ne. Eh, sai Bahaushe ce almajiri, almuhajir, wanda ya hijira daga gidansa, daga garinsu, ya tafi wani gari don neman ilimin sanin Allah. Allah ya samu dace. To haka zalika da ya ji bayanan gaskiya daga Annabi, sai ya lallaba da kura kulle mana ƙofar nan. Sai ya lallaba, da ya lallaba sai ya bi Annabi har gida. Da ya bi Annabi har gida, ya ce, ya Rasulallah, ya ce mutanenka, shi ya sa ko na nesa da kai bai cika yi maka makirci ya bakanta ka ba sai na kusa da kai. Mutanenka sun faɗi ƙarya a kanka, su suka ce min kai kaza ne, kaza ne, mu nisance ka, kar mu saurare ka, suka faɗi maganganu a kanka. Kuma na duba na ga ai mutanenka ne, a cikinsu kake. Da farkon al'amari sai na yadda. An fahimta? Haka tsarin abin yake. Yanzu misali, in ɗan ɗariƙa zai magana a kaina, ba lallai jama'a su yadda ba. In ɗan Shi'a zai magana a kaina, ba lallai jama'a su yadda ba. In ɗan Ƙur'ani zai magana a kaina, ba lallai jama'a su yadda ba. Amma idan ɗan Izala zai magana a kaina, to kashi 100 90.9 za su yadda. Dalili, ai nasu ne, a cikinsu yake. Haka ne? Kun gane bayanin? A kowannen salon naka shi yake fara waye ba da kai, kuma shaidar da naka ya ba da galibi da ita al'umma za su kalle ka. Sai ka samu masu adalci ne za su yi bincike, dan ba kowace magana take zama gaskiya ba. Sai ka samu mai adalci, kamar yadda Tufail ne ya ce sun faɗi maganganu, ya ce amma ni kuma na zo na zauna tare da kai, na ji maganganu, na fahimce ka saɓanin yadda ake faɗi a kanka. Shi yasa idan kana so ka yi adalci akan mutum ko kar ka yi shaida, ka yi riko da abin da ake faɗi a kansa, ka kusance shi, ka raɓe shi, ka zauna da shi na wani lokaci, za ka fahimce shi.
Batu yake cewa in ba ka iya faɗa da mutum ba, ka zama abokin.
Shi ne kawai. Amma in ka ce za ka ji abin da mutane ke faɗi akan wane ka yi aiki da shi kai tsaye, wallahi za ka ci mutuncinsa, ka keta alfarmarsa, ka zo ranar alkiyama kuma Allah ya tsaye da ku ya muku hisabi, a ɗauki ladanka a basa.
Ba gaskiya yake faɗi.
Shi yasa Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk sadda wani ya ɗauko wani labari musamman na ɓatanci akan wani, ka yi bincike. Idan ba ka yi bincike ba, an tusibu qauman bi jahala, wallahi zaka keta alfarman mutane a bisa jahilci. Kuma waye ja kai ka ja? Kwamanda kaza ne, rabu kwamanda. Ai wanda ya gani ba kamar wanda ya ji ba. Haka ne? Kai labari aka baka, ni ko gani ne, zama ne da shi. Sai a to alhamdulillah. Ya ce don haka zan shiga addininka. Take yanke ya shiga addinin Musulunci. Ya kuma je ya samu wa'innan mutane, ce amma kuka mutanen banza ne, a ce alkhairi ne ke tare da wannan kuka hana mu, ba ku koya mana ba, kuna so mu mutu akan baƙin jahilci da shirka, ga haske kuna hana mu zuwa gare shi. Dama haka suke ba. To cikin maƙiyanka ma akwai irin masu jinin Yahudu. Ai ya faru da Abdullahi dan Salamin, in ba ku manta ba. Abdullahi dan Salamin yana daga cikin burbushin Yahudawa waɗanda suke neman addinin gaskiya, wanda suna da labarin cewa annabin ƙarshen zamani zai iya bayyana. Bayan abin da ya faru da Abdullahi dan Salamin, aka sai da shi, yayi kaza yayi kaza, sai da aka kawo shi garin Madina. Da aka kawo shi garin Madina, bin da ya faru ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina. Da ya shigo garin Madina yana da awar musulunci. Sai Abdullahi dan Salamin ya zo ya sami Annabi, ya ce ya Rasulallah, zan shiga addinin Musulunci. Sai ya ce amma na san mutane na ƙaumun buhut, mutane ne 'yan bala'i, mutane ne 'yan jaraba, mutane ne.
Ya faɗi maganganu na ɓatanci, ya ce in dai butulci ne, in ka same su ka ƙare. Sai ce amma kafin na musulunta ina so ka ɓoye ni, ka kira su wane da wane, idan sun zo ka tambaye su wane ne ni a cikinsu. Daga nan za ga abin da zai faru, saboda in na gaya maka za ka ce ƙarya ne maka, ƙila ba lallai ka yadda ba. Annabi ya kira wa'inda ya ba da daga cikin Yahudawa da makiya addinin Allah suka zo. Ya ce da su, wane ne Abdullahi ɗan Salamin a cikinku? Suka ce Abdullahi ɗan Salamin khairuna wabnu khairuna, haba, mutumin kirki, ɗan ɗan mutumin kirki, ai mutumin ƙwarai ne a cikinmu, mai daraja, mai ƙima. Suka yi yabo da fatan alkhairi a kansa. Sai ya ce yaya za ku ji idan aka ce yau Abdullahi ɗan Salamin ya musulunta? Suka ce Allah ya kyauta, me zai yi da musulunci? Ai ya fi ƙarfin musulunci, ɗan babban gida, jagora, abin bi, kaza kaza. Suna gama faɗin haka sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Bai gama rufe baki ba suka juya suka ce sharruna wa bunu sharruna, mutumin banza ɗan mutanen banza, mutsiyaci ɗan matsiyata, dama wulakantacce ne. Ya ce manzan Allah, na gaya ma Yahudawa ƙaumin buhut, da na musulunta kafin ka tambaye su da sun ɓata ni a wajenka, amma yanzu kaga yadda suke ko sadda kake tare da su a duk duniya ba na ƙwarai sai kai. Sadda ka saba musu, ka ƙi bin kuskurensu, ka tsaya ma daidai, ba mutumin banza sai kai. Kuma kwamanda Allah ya jarabe mu da wannan fitinan daga cikin almajirai ba, musamman ahli sunna. Allah ya jarabe mu da wannan fitinar, Allah ka yaye muna. Daga cikin jagorori za ka samu akwai waɗanda idan kana bin su sau da ƙafa a cikin tafiya tamu ta ƙungiya, kana suna daidai ko ba sa daidai, idan kana bin su a daidansu da rashin daidansu, wallahi kai ne mutumin kirki, kuma duk tafiyar da za a yi da kai za a yi. Amma sadda ka fahimci cewa yanzu an sauka akan daidai, an shiga kuskure, in ka nuna cewa ba za ka bi kuskuren ba a dawo kan daidai, to kuma yanzu a duk duniya babu maki wadda za a yaƙa sai kai. Kuma da haka ne, taro ba za a gayyace ka ba, duk wani abu da ake ba za a yi da kai ba. Amma jiya da shekaran jiya fa da kai ake tafiyan nan, an ɗora ka akan mimbarin su, kayi wa'azi, an yabe ka, an ce kaza, kai ne na jiya. Amma ya aka yau kuma in ka bincika ba canzawa kai ba, waɗansu abubuwa ne na kusakurai wadda kai ba za ka bi ba, ko ƙila kai a fahimtar ka wannan abin kuskure ne, ba daidai ba ne. Madadin a kira ka a fahimtar da kai abin da baka fahimta ba, a gyara ma kuskuren da kake ganin kai kuskure ne, a nuna ma daidai ne, ba za a yi ba. Sai a ja layi, sai a shata layi, sai a nemi da ƙarfin tsiya sai an karya ka. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. Lokaci yayi. To da ya jefa bayan da ya musulunta, sai ya ce to annabi, yanzu fa daga cikin bala'in da yake ya zama fargajeji a cikin al'ummata shine zina da kaza da kaza. Sai bai ce annabi ka tsine musu albarka ba, a roƙi Allah, a sai ce kai musu addu'a Allah ya shirya su. Sai annabi ya addu'a Allah ya shirya kabilar Daus. Sun maƙala, ya ce ya rasula ib'as bi ilaihim, to ni ma manzan Allah ka tura da ni zuwa gare su, waje alli aya, Allah ka sanya min wata aya. Faƙala, sai annabi ya ce Allahumma nawwir lahu, Allahumma nurun lahu, ko Allah ka sanya masa haske, shine ayarsa. Fasada a nurun baina ainihi, sai ga wani haske ya bullo a goshinsa. Faƙala ya rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, inni akhafu an yaqulu musla, ina tsoron kar a ce wata annoba ce. Za su iya cewa wannan hasken ba alkhairi ba ne, annoba ne, haske a goshi. Za su ce wannan annoba ce saboda na ba addinin su, sai ga wani haske a goshi na annoba, a guje ni. Fatahawwalat ila ɗarfi sauɗihi, sai wannan hasken ya bar goshinsa sai ya dawo gefen sandarsa wanda yake riƙe da ita, as-saut, an gane? Fakanat, sai wannan sanda ta kasance tudi'u fil lailin muslima, in dare yayi duhu Sai wannan sanda kuma ta yi haske fari kol. Fasummiya Zannur. To daga nan ne ake ce masa Zannur, ma'aboci haske. Malam ya ce qultu, sai na ce, wa haka za ya jibu, to haka ya dace an ya kuna da'iya, mai wa'azi ya kasance, la ya da'u ala qaumihi, baya mugun fata ga mutanensa. Duk yadda mutanenka suka yi ma jafa'i, suka ƙika, suka yi ma rashin mutunci, to ba a so kai musu mummunan fata. Ce Allah ka dirkake su tunda sun ƙi imani, Allah ka ɗaiɗaita su. Kai musu addu'a ta annabin Allah ko ya ce rabbi la tazar alal ardi ko min al kafirina dayyara. Amma shi sai da ya gama wa'azin tsaf, ya duba ya ga cewa yanzu ba abin da ke biyo baya sai lalacewa. Ya ce rabbi in tazarhum ko Allah, in ka bar su fa, sauran bayin da suka yi imani ma za su batar da su. Kaga su wannan su batarwa ma suke tukunna. Amma su wannan tunda ba su karkai musu, suna wani aiki ne laifi, karkai musu mugun fata. Sai ya ce walakin yad'u lahu, sai dai ne musu addu'a, Allah ka shirye su, ta'asiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan koyi wa annabi. Ko iyalanka ne malam, ko ƴaƴanka ne, duk yadda suka kangare, duk yadda suka ƙi maka biyayya, kaka musu tsinuwa, kake musu baki. Yi addu'a, Allah ka shirye su, Allah ka ganar da su, Allah ka fahimtar da su. Duk yadda ranka zai ɓaci, kar ka ce Allah ya tsine, kar ka ce Allah wadare, kar ka ce kuma Allah ya sa a yi muku, kar ka ce kuma Allah ya muku kaza. Za su lalace, za su tambaɗe, za su zama ba su amfani kansu ba, ku ba ku amfana ba, al'umma ba ta amfana ba, addini bai amfana ba. Amma ka yi addu'a, e ta yi Allah ya karɓa, sai a gyara. So da yawa ba ga su nan ba yanzu inda suke malamai da manya, in ka ji tarihin ƙuruciyarsu ba sai sun baka mamaki ba. Wani da shi ake zuwa rawan malaja, wani da shi ake rawan banjo, wani rediyo yake kunnawa da wando fela lokacin da ake fela. Don yanzu ina ga yara yanzu ai ba san fela ba. Wani wando ne bangajeje malam, a tara su ma te tudu, a sa fatalo, a sa kum a tsakiyar kai, a ɗauki rediyo a makala a kafaɗa. Da su aka yi ta wannan rawar banjan misali. Yau kuma ga su ne malamai, yau ga su ne mutanen kirki. To addu'a ce, albarkacin addu'a, addu'a ba abin da ba ta canzawa. Don haka ayi addu'a. Duk sanda kaga lalatacce, yi mai addu'a. Kar ka ce Allah ya ƙara azaba kan azaba ko Allah ya halakar. Wala ya ta'ajjalu azaba, kada mutum ya gaggawar azaba, la'allahum yahtaduna, ƙila za su shiryu jama'a. Ƙarshe malam ya ce wa kama ƙila, kamar yadda ake cewa ala bis sabri tablugu ma turid. Dan uwa, kaga da haƙuri, in dai kan lizamci haƙuri da addu'a, wallahi zaka je ka riski abin da kake so. Amma rashin haƙuri kuma zai sa ka rasa duk abin da kake so. Sai Bahaushe yake cewa mai haƙuri shi yake dafa dutse har ya sha romansa. Ai ba dutsen ake dafawa a sha romo ba, karin magana ne. Ai da haƙuri sai ka ga ƙarshen komai, da haƙuri sai ka ga bayan komai, da haƙuri sai ka riski muradanka. Wa bittaqwa, da tsoron Allah kuma, yalinu lakal hadid, ƙarfe sai ya zama yayi laushi gare ka. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. Abinda muka faɗi na daidai, Allah ka ba mu ladansa, wadda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana. Idan Allah ya raya mu mako mai zuwa, za mu karkare tarihin Tufailu, sai mu shiga tarihi na gaba. Abinda muka faɗi na daidai, Allah ka ba mu ladansa, na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka.